ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 ko 20 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na biyar, shine al-ishqu. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, asbabul ishqi, sababin wannan muguwar ɗabi'a, sababin da mutum zai kamu da ishqul farigi, an gane, so wanda bai da wani amfani, son da zai cutar da kai, tsallake iyaka a kan so, an gane, soyayyar da za ta jama masifa da bala'i. To shine malai yake joro mana sababanta. Ina jin za mu tashi sababi na shida ko? Mun yi sababai guda biyar, za mu tashi sababi na shida. Daga cikin sababan da yake jawo al'ishaku shine alfaragu, rashin aikin yi. Alfaragu, rashin aikin yi. Inda mutum bai shagaltar da kansa da wani aiki ba, ba a shagaltar da samarinmu ba, jama'anmu da aiki, an gane, to dole mutum ya shagala da wannan ishiku din. Sai ce alfaragu, rashin aikin yi, da'ul asri, wannan ciwo ne da ya damu zamaninmu na yanzu. Al'asar, zamani na yanzu, duk duniya ne ma rashin aikin yin nan, an gane, wani ciwo ne da yake damun wannan zamani namu na yanzu. A shagala kasiran, ya shagaltar da mafi yawa, mina shababi, daga samari, bil ma'asi, da sabo. Rashin yi ne mala, rashin aikin yi ne. Khasatan, kai ballantana ma, in ji malam, shine ma'ana khasatan, ballantana ma, inda ma yakunu shabu, lokacin da ake samun saurayi, fi mujtama'in ghaniyin, a society masu kuɗi, irin society da kuma suke da wadata, kamar irin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai haka, wanda la ya hataju fihi lil amal, saurayin nan da baya buƙatuwa ya aiki, to irin wannan ma ya fi cutar da su. Ina fatan an gane, dan wannan ko talauci ya shagaltar da shi, an gane da ko. Amma society da al'ummar da suna da wadata, an gane, shi baya buƙatuwa ma ya aiki, to a irin nan malam fa ya tafarragu, sai kaga saurayin nan ya shagaltu lil ishqi, sai ya kamu da ishqu, wazihabi lil aswaqi, kawai yawo yake zuwa kasuwanni dan ya ga yan matan da zai kamu da son su. Wasairi, sai kaga kullun yana kaiwa yana kawowa, shine wasairi, khalfa fulanin wa fulana, a bayan wane ko bayan wance, wa iyazu billahi, wane wanda ya kamu da tsananin jarabar kaunarsa, wa iyazu billahi, ko kuma wance kullun yana bayanta, ta yi kasuwa, ta tafi ainihin shopping, ta tafi iza ta ina bin bayanta. Wata dayi sa'ati tawila, haka zai rinka ɓata lokatai masu yawa fi hadha al'amri, a wannan al'amari na kaiwa da kawo, na bata kasuwa, na yawon bin ainihin wacce yake tsananin ƙauna ko wanda yake tsananin ƙaunarsa. Society da suke fama da irin wannan matsalar ta yaran su ba su da aikin yi, an gane, ga kuma wadata da ta yawa, to abin da za ga sun shagalta kenan. Allah ya tsare mu. Wannan sababi ne, alfaragu kenan, sababi ne, Allah ya tsare mu. Sababi na bakwai, mazahir zina, bayyanar ado. Mazahir zinati, bayyanar ado. Min asbabi wa min asbabil wuqu'i, malai ya ce yana daga sababin afkawa fil ishqi, cikin wannan mummunan ciwo, an gane, mummunan bala'i na ishqu, intisharu mazahir zina, malam, yaduwar bayyanar ado, an gane, allati kasurat, wacce ta yawaita, fi hadha al-asr, a wannan society mu, a wannan rayuwar tamu, a wannan al'umma ta mu, malam, a wannan zamani namu, duk inda ka sani ado ya bayyana ko ina, kowa fafutukansa ya yi kawa, ya yi ado, malam, hatta maza, hatta maza, ba mata ba. Dama yana daga alamar tashin alkiyama. Wani hadisi annabi yana cewa kaifa bikum ya ashabi idza zaharat fikum zina.
Yaya za ku yayin da ado ya bayyana? Suka ce, Rasulullahi, wannan ado zai bayyana? Saboda sanan su ba san wani ado ba malam a rayuwa, san ado ba malam. Riga kawai plain ake sata, ko ba haka ba ne? A samu wani riga mai zane-zanen nan irin ba su san ta ba malam, ba su san wani caɓa ado ba. Suka ce yanzu ado zai bayyana? Ya ce tabbas zai bayyana. A wannan lokacin kuma idan ado ya bayyana, gashi ko mun gani, ya ce kashe-kashe zai yawaita, gashi kuwa, ko ba haka ba ne ko? Eh, riba za ta bayyana, cin riba zai bayyana, an gane, shan giya zai bayyana malam. Duk wannan zamanin gashi nan, abin da annabi ya faɗa shi yake tabbata malam. An gane, adan nan idan ya bayyana daidai wannan lokaci, ɓanna za ta bayyana. Daga cikin abubuwan da ya faɗa duk gashi sun tabbata. Kashe-kashe gashi nan malam, barkatai. Ina fata an gane, eh, barkatai. Allah ya jarabe mu da shi, Allah ya tsare mu. An gane ko? Barin Allah ne malam, kowa ya tafi, shi dai ado yake so ya bayyana. Fa zayyanatil ajsadu malam, jiki yanzu ana ƙawata shi malam. Malam ya ce jiki yana kawatuwa bima baharal albaba, da abin da zai ainihin wato gigita hankali. Bahara kenan, da abin da zai gigita hankali malam. Kaga yadda mata suke ado, ba ma matan ba, kaga yadda ɗa namiji, an gane, kaga yanzu katon babban malami ma, kaga inda zai shaɓa wani ado malam, sai abin ya baka mamaki. Ina ba ta an gane, kaga inda ka san mace malam, an gane ko, tun daga ƙasa har sama kaga riga malam an caɓa mata ado. Ina fata an gane, wannan alama ce tashin alkiyama. Ina ba kuma ga ce malamai suna yi, waye ba zai ba? Ai ba wanda ba zai koyi da su ba. Ina fata an gane. To wannan yana daga cikin fitinar da wa auqa alquluba, yana daga cikin abubuwan da ya jefa zakata fi sijinil ishqi, cikin kurkukun ishiku. Ballantana ka galla ne mata, dole ne irin adan da suke, dole su ɗau hankali, dole su ɗaukani zakatan bayin Allah mumine ma, ballantana fajirai. Na fatan an gane, irin waɗannan ya jefa zakata cikin kurkukun ishiku, ya su kamu da soyayya su, bala'i ya ta yaɗuwa. Allah ya tsare, Allah ya ke. Wannan sababi ne daga cikin asbabu mala mazahirin zina. Na takwas daga cikin sababin da, an gane, wato yake jawo ishiku, adamu hifzil jawarihi, rashin kiyaye gabbai, rashin kiyaye gabbai, rashin kiyaye su. Inna adama hifzil jawarihi, malam ya ce kaga rashin kiyaye gabbai, ya dafa bil insani, yakan angiza mutum ila wuqu'il qalbi, afkawar zuciya, fili ishqi wala hawa, cikin irin wannan soyayya da ake kiransa ishqu da hawa, duk ma'anarsa da duk soyayyar da ta tsallake iyaka sunanta ishqu, sunanta hawa. Dan Allah ana ganewa? Duk soyayyar da ba Allah ne ya ce a yi ta ba, an gane da kyau, sunanta ishqu, sunanta hawa. To rashin kiyaye gabbai yana taimakawa ya afkawa, ya afkar da ɗan adam, an gane, ya afkar da zuciya cikin wannan. Wa qad yakunu al-ishqu, takan yi kaga ishqun da zai same shi, sababin kamuwa da wannan ishqun bin nazari, kallo ne. Ya kiyaye idansa, ido ba gaba ba ne? Aw sami'i, ko ji ne, ya kiyaye ainihin kunnensa, shine gaban da ake nufi. Muhimmi daga ciki ido da gani. Kare idan ga gabarin gugur gahi, kana kallon duk abin da ka gani, kai ka zura mu ido ya ka kalla, mata ko maza din. An gane, da Allah ya ce ainihin wato kurbe idanunku, yi ƙoƙari, idan nan sai ya ja zama wannan bala'in in ka saka ragama, yana taimakawa. Fauqul ishqi, ya ce kaga abkuwar ishqu bin nazarin, ta hanyar kallo, wadihun jiddan, wannan ya bayyananne ne, tunda annabi ma ya maganar sa. In dai aka sakar wa ido ragama, to za a afka cikin wannan bala'in. Duk inda wul ka kalli alamar mace ce, kau da idanka, kau da ganin ka, in Allah da sai Allah ya taimake ka. Amma ka saka mar ragama, ya ka zara mata ido, ka bi ta da duba, ka ƙura idon ka kuma kafa, ayya, za ka cuci kanka. Domin ana Abi Huraira ta an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, annabi ya ce, inna Allaha, haqiqa Allah, kataba, ya rubuta, alabina adama, ya rubuta wa dan annabi Adama, hazzahu, rabansa, min zina, na zina. A daraka zalika, sai ya riske haka, la mahalata, ba makawa, in bai wasa ba, sai in ya zage dantse. Amma in bai zage dantse ba, to sai ya afka zina, sai ya afka zina ta kowace hanya. Fa zina la aini, gashi nan zinar ido, an nazar, kallo. Duk inda ka kalli abin da aka haramta ma, matar da aka haramta ma, ba matarka ba, ba muharramarka ba, an gane, idan ka yayi zina. Ka ku ai la mahalata, Ka kenan sai ka ƙoƙarin ka rinka sakarwa idan ka ragama. In ba haka ba, zinaccen da ake cewa dole sai ka afka mata, malam, sai ka afka mata. Fa zina la'aini, zinar ido, in ji Annabi, annazaru, kallo. Wa zinar lisani, zina harshe, almantiqu, furici, kai ta faɗar kalmomi na soyayyar na batsa, kai ta magana da ita wacce Allah ya haramta ma kallanta, ballanta na magana da ita. Matar da aka haramta ma magana da ita, yayin da kuke maganganu da kai da ita, bakin ka zina yake, wa iyazu billahi. Wan nafsu tatamanna wa tashtahi, ga zinar kuma ita kanta rai, ita kuma rai za ta rinka buri, za ta rinka sha'awa, domin daga inda ka kalla, daga inda kuka fara tattaunawa, sai zuciya ta rinka burin ina ma ka aiwatar da abin da kake so na zinar, wa iyazu billahi. Sai ta rinka sha'awar ta afka wa zinar. Wala farju, Annabi ya ce shi kuma farji yusaddiqu zalika kullahu, shi yake gasgata duk wannan abubuwan na zinar idan da zinar bakin, ko ba haka ba ne ko, da zuciyar da take burin ta yi zinar, to shi kuma farji shi zai gasgata, au yukazzibuhu, ko ya karyata, ai ko ya je ya aikata ko kuma ya ƙi aikata. In ya aikata, duk ya gasgata waɗancan zinan kenan. In bai aikata ba, duk ya karyata su kenan. Allah ya tsare, Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu ainihin wato kariya dan rahamaka. Fata'ammal, ya ce lura mana ya kai dan uwa, kaifa ba da annabiyu, yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara bi zikirin nazari, da ambatan kallo. Shine babban bala'in ba. Duk inda kaga mutum ya zina, sai da ya fara kallo. Duk inda kaga mutum ya zina, sai da ya furci da baki kuma tukun, ko ba haka ba ne? Kaga inda aka nuna mana farkon yadda mutum zai aiwatar da zina daga kallo ne tukun. Da shi Annabi ya fara kafin a zo me, kafin a zo nafsu. Ba yadda za a yi baka kalla ba, baka yi magana ba, har zuciya ta rinka sha'awa, har rai ya rinka rayowa, ya rinka hararowa, an gane? Sannan kuma har ainihin shi farjin ya je ya gasgata ya yi. Dole duk inda kaga an yi wannan abubuwan, malam, daga kallo ne. Ashe babban bala'i kallo. Allah ka tsare mu. Ya ce wa qad yakunu sam'u, a nan Annabi ai kaga da duba da kallo ya fara ko, to takan yi ma ji shi kansa dariƙan ila zalika, shi ma yakan haifar da zina ko baka kalla ba. Faqada waqa, domin me? Sima'al agani, kaga jin kaɗe kaɗe da waƙoƙi, waƙoƙi irin na soyayyar ya afka kasiran, mafi yawa, mina shababin, daga samari, fil ishiki, cikin ishiku. Bai taɓa kallanta ba, amma jin yawan waƙoƙi da ake ana koɗa ta ana yabanta na soyayya da shauransu, sai ya afka shi cikin wannan so ɗin ko da bai taɓa gani ba. Shi ma ji yana da illa. Fakana sima'ul aganiyati, sai ka kullum kuma akwai hedifan a kunnensa, wanda likitoci sun tabbatar yana lalata kunne. Ko karatun Qur'ani zaka sa a kunnenka, a'a, yi nesa da kai ka ringa ji yadda Allah ya halicce ka, ba ce ka ɗauko abin ka dasa a kunnenka ba. Kawai karatun Qur'ani ne kunna ka ringa saurari. Ai gaba inda ka ce ka dasa a kunnenka, sai ka ɗauko ka dasa a kunnenka, sai ya cutar da kunnenka. Haka likitoci suka ce. Amma ya ɗauko ɓanna, ya ɗauko fasadi, kaɗe-kaɗe ya rinka kaiwa cikin ƙoƙon zuciyar takama. Shi da kiɗa yana haifar da nifaƙa, ai mun karanta ko? Jin kiɗa yana haifar da munafunci a zuciya, yana tsarar da shi, kamar yadda maɓungura ƙasa ko suke fitowa da ƙarƙashin ƙasa irin su doya da dankali. Haka in ma baka da ainihin nifaƙa a zuciyarka, sauraron kiɗa yana ainihin ɓulo da shi, yana ciro da shi, yana fito da shi daga zuciya. A kuma ka kawo shi inda zai fi tafiya kai ɗaya cikin zuciyar, an danna shi a kunne wuni guda, malam, abin da yake kenan. An gane? Wuni guda, malam. To shi kansa idan aka ce irin kaɗe-kaɗe ne na waƙoƙi na soyayya, an gane, suna ja zuwa wannan ishiƙun, kaga bala'i kan bala'i. An gane? Allazi waqara fil qalbi, kaga sima'ul aganiya, jin waɗannan waƙoƙin, allazi waqara fil qalbi, wanda yake tabbata a cikin zuciya, huwa allazi adda ila hadhihi alhawiya, yana bayuwa zuwa afkawa cikin wancan kwazazzaban bala'in. Alhawiya, kwazazzabe, rami. Asalin kalmar hawiya, ba Allah ya ambaci wutar jahannama da alhawiya ba? Ai rami ne inda mutum kuma idan za a wurga shi wutar, an gane, ba ɗauko shi ake a saka shi ba, wurga shi ake tafiya ya daken, an gane, ya tafiya fada, sai yasa aka sa mata hawiya. An gane kalmar hawiya, sallar rami inda za a yi daken a fada ciki.
To duk mutumin da yake sauraron waƙoƙi da kaɗe-kaɗe irin na waɗannan soyayyar da shauransu, to zai ba da shi, zai jawo ya afka cikin ishiku, ko yana so ko baya so, sai ya afka cikin wannan ramin na soyayya. Kama qala Bashar bin Burdin, kamar yadda wani mawaki a zamanin Abbasiya aka yi shi, ina jin ko Bani Umayya ne, na dan manta dai, ina fata an gane. Bashar bin Burdin yana daga cikin fasikan mawaka shi ma, an gane, irin su Abu Nuwas ne, na fata an gane, suna daga cikin mawaka fasikai, an gane, masu waƙoƙi na fasikanci da shauransu. Bashar bin Burdin yana ciki, bai da addini. Ya qaumi uzni li ba'd al-hayy ashiqatun, kaji ko? Wal uzun ta'shaqu qabla al-ayn ahyana, kaji ko? Kaji ko? Abin da yake so ya tabbatar ma. Qalu biman la tara tahzi, fa qultu lahum al uzun kal ayn tufil qalba ma kana, kaji ba? Yace ya qaumi, ya ku mutane na. Anan ya qaumi ai akwai ya da aka share, sai yasa ake makisra. A ka'ida ya halatta anan ai mar rufa, ya qaumu, ya qaumi, ya qauma. Ina jin yana da hanyoyi guda shida ma. Ina ko kace ya qauma, an gane da kyau ko? Hanyoyi ce da shi guda shida a larabci. Ya qaumu kai mar rufa'a, ya qauma kai mar fataha, ya qaumi ba ga nan an maki kisra ba, to kana kaddarawa ya qaumi akwai ya a wajen, ko ka ce ya qauma, an gane, ko ka sa haƙuri ma ya qauma idan ya zama wani duba kenan. Dan Allah ana ganewa. Ina jin wajen shida ne da za ku koya muku in kun zo babun nida'i. Ya ku mutane na, uzini kunne na li ba'd al hayy qa'ishiqatun, wai ashiqa shi kansa kunnen yana ishiku, yana tsananin ƙauna, yana tsananin so ga wasu daga cikin ainihin wato society nan namu, daga cikin wasu daga cikin yan kabilan nan taku, wato ya kamu da san wata. An gane, kunne na yana shauƙi li ba'd al hayy, ga wasu daga cikin, wato wata ce, shine ya saya da cewa li ba'd al hayy, an gane, ga wasu daga cikin yan unguwan nan, wata mace yake so, kunne na yana ishiku zuwa gare ta. Ba ku san wal ushiqu ba, wal uzunu kunne ta ashaku, ita ma wani sa'in takan yi ƙauna, takan yi soyayya qabala al aini, kafin ido ta gani a ayanan. Wani jikon kunne shi yake sabbaba ishiku kafin ido ya gani. Shine abin da malamin yake so ya tabbatar mana. Abu guda biyun nan duk suna jawo ishiku. Wani sa'in ba gani kai ba, ji kai kai meji kurum zuwa zai baka labarin ta ma, da Allah ganin ta kai, amma yake jaje na mafarkin ta, ko ba haka ba ne? Labarin ta kawai aka baka, ya fara aka ya fara yarga, baka taba ganin ta ba, surarta, labarin ta a gaya maka, shikenan. Ba kunne ne ya jawo ma ishikun ba? Shine sai ya ce ai daman kunne ma yana jawo ishiku kafin ma ido a hayanan wani jikon.
Wasu murya kawai suke yi.
Eh.
Wasu murya kawai suke.
Murya kawai shikenan ka ji yaɗi mota, kamar yadda malam ya faɗa, muryar ta kawai zai je ya ce kenan ya gaji ya kamu da santa. Sai ya ce ƙalu, sai suka ce da ni biman la tara, kai da wa ka kamu da son sa wanda baka ganin sa, amma gashi tahzi kana ta sururi, har ka kamu da santa, har ka haukace, ka kamu da son wanda baka gan shi ba. Fa qultu lahum, sai na ce da su al'uzun kal aini, ba ku san kunne daidai yake da ido ba? Tufil kalba, tana jefa wa zuciya ma kana, da abin da ka kasance, abin da ido yake ainihin jefa wa zuciya na so ko na ƙi, haka kunne yake jefa wa zuciya abin da ainihin ido yake jefa wa zuciya na so ko ƙi. Ba ku san duk ɗaya ba ne? Haka ne wannan. An gane ko? Malamin ya kama wannan baiti ne don ya ƙara tabbatar ma da maganarsa cewa da ido da ji, sai yasa ai anan annabi ya faɗa ko? An gane, in annabi bai faɗa ba, ya mafara magana ainihin zinal ido ya fi kowanne ne, amma ba sai ido ba, hatta sai ma'u yana haifarwa. Shine kama baitin nan na ainihin wato Bashar bin Burdin. Ga kuma wani hadisi malam, wa an Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu kale yace qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce la tubashirul mar'atul mar'ata, kada mace ta rungumi mace, kada mace ta rungumi mace yar uwarta, kada ɗa namiji ya rungumi ɗa namiji ɗan uwansa, haifaɓan na yake haifarwa. Kada mace ta rungumi mace yar uwarta, fatanna atuha, kuma ta tafi ta rinka siffata ta li zawjiha, ga mijinta, gangariyar daƙiƙiya ce, kuma za ta cutar da kanta.
Ka annahu yanzuru ilaiha, ta rinka siffata ta kai kace yana kallanta, sai ya kamu da santa. Ke kuma ya wofantar da ke, ke kika je kika jawo bala'i har gidanki, kin rungume ta, sai ki zo ki rinka siffata ta ga mijinki, tana da kaza, tana da kaza, halloshin jiki tana da shi, don na rungume tana taɓa ta. Wai ya billahi, ina fata an gane, tana da kaza, tana da kaza. Har kai limaza, dan me zaki zo ki rinka siffata ta ga mijinki? Hatta la ya shaqaha. Dan me aka hana? Dan me aka hana? Dan kada ya kaunace ta, sai ya so ta. Ganin ta yi malam ba uzunu ba ne kenan, ba kunne ba ne, shine wannan karatun malam, ba kunne ba ne. Fa innal qalba, me yasa aka hana? Saboda zuciya kada ya ashiqu, takan yi ƙauna, takan kamu da ishiqu bisimai, ta hanyar ji. Sai sa annabi ya ce la tubashirul mar'atul mar'ata fatana'atuha li zawjiha. Na fatan an gane. Ka annahu yanzuru ilaiha, sai kai ka ce yana kallanta, kai ka ce yana kallanta. Wa hadha khata'un, ya ce wannan kuskure ne malam. Yaqa'u fi kathirun min az-zawjati, mafi yawan matan aure, mafi yawan matan aure suna abkawa malam, da yake daƙiƙai ne. Fatajalisu zawjatu, wai sai mace ta zauna ta sufu li zawjiha imra'atan, wai ta rinka siffata wa mijinta wata mace. To ai daƙiƙiya ce, ba ta da kishi ba, tana da kishi ta yi haka, an gane ko? Jaka ce kawai, wai yazu billahi. Ukhra fa, wata daban fa, ta rinka siffata masa shakalaha kaza, kaga yanayin kamanninta kaza ne, wa duluha kaza, doguwa ce ko gajera ce, tana da tsayi mita kaza, wa launuha kaza, tana da launi fara ce, mai ruwan wankan tarwaɗa ce, kaza ce, kaza ce. Wato haddisuhu, kai ta rinka bashi labari an mumayyizatiha, irin wasu darajoji da irin wasu keɓantattun siffofi da Allah ya siffata mata wanda ko ita ba ta da su. Wa dhihikiha, ta rinka siffata mata dariyarta, akwai ta da dariya mai daɗi, in ta babbaka ma dariya kaza kaza kaza. Wa mizahiha, hadda kakacinta, wai hadda rahanta, kai mace ce mai raha kaza ka. To ai daga jin wannan masu toki ka aura, ko ba haka ba ne? Tana gama ya ga ce, ah to yanzu dai kina mun talla ne ko so kike in aura ko? Kaga ta ce ma da me za yake zubuta mun ita? Ko kuma ta ce a eh kare kuwa gaskiya mai gida so nake ka aure ta, amma ba ka me hikima, me dalili? Eh, fa ya qa'ur rajulu, tun daga nan sai ga mutumin nan ya afka fi garami hadhihi almar'a, cikin tsananin ƙaunar wannan matar. Ishiku kenan, ya gamu da ishiku, sai ya afka garam nan tsananin so, sai ya afka cikin tsananin son wannan matar. An gane? Hatta wa in lam yaraha, ko da bai ganta ba, ka'ida ce wallahi, ko da bai taba ganin ta ba, wannan kawai labari ya tabata ta bashi, sai ya ji ya kama da santa. Wa ba'd al-azwaji tuzawwij saniyatan, ya ce kai kaga wasu daga cikin matan aure, matayen aure suna aurawa mazajen su fa mace ta biyu, min wara'i wasu fi zawjatihi, kawai kawai ta hanyar matarsa ta zo ta siffata mar wannan matar, an yi yafa irga li hadhihi thaniya, ga wannan ta biyun, sai ta ga ya kawo ta, kawai dai ta ga ya kawo ta. Shi kuma tunda naman kawarta ce, eh, ta laluba laluban yadda zai je ya shiga. In ya je ma ya ce mata ta ce ta siffata minki kaza kaza kaza, shikenan. Kanat zamilatuha, qawatta ce, in ji malam. Yace so tari an yi haka ya fa irga. Fa iza biha tusbihu darrataha, kawarta ce, amma sai ka ga tawaye gari ta zama kishiyarta, an yi ba irga. Ke kika jawo kanki bala'in, haramun ne a shara, daman annabi ya hana ki, kika yi hannuwa saboda rashin imanin ki, dan rashin imani ne zai jawo da wannan. Dan duk mutumin da bai da kishi bai da imani. Ina fata an gane ko, da daƙiƙancin ki, an gane ko, da wautarki, me ja waye ce? Ina fata an gane. To yana ƙara tabbatar mana ne malamin cewa ana kamuwa da ishiku ta hanyar kallo, kamar yadda ake kamuwa da ishiku ta hanyar ji. Ina fata an gane. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Da Allah jama'a ana ganewa? Waɗannan kaɗan daga cikin wato asbabu, sababan da yake sawa a afka ishiku, gashi malamin ya kawo mana.
Guda takwas da mutum ya tabiya su, kai ta karanta su, ka kiyaye su, ka kuma yi ƙoƙarin karewa. Ka ji sababi ne, sai kai ƙoƙari, amma ba ka ji ba ka karanta. Jama'a, muna da wannan illar. Mun yi karatu, amma tun daga ran da ka je ka je shi ba za ka ƙara dubawa ba. An gane? Ba za ka ƙara duba ba. Ka karanta, to aiwatar. Jama'a, ba shine albarkar karatun. An gane ko? Shine kuma abin da Allah madaukakin sarki yake so. Sai kai ƙoƙarin ɗabbakawa. Ya Allah, ka datar da mu. Ya Allah, ka jibinci lamarin mu. Ya Allah, ka gafarta mana. Ina ganin da shawarar lokaci mu dora ko? Eh, subulul wiqaya min al-ishqi. Dama haka shine tsari. Kuma ina gaisuwa. To, ina jin ka.
Ƙarin bayani a nan. Abu biyu ne. Akwai wani lokaci da aka yi ta wata waƙa a rediyo da ake tallanta wani jirgi RAS. Wani mutum sai ya shigo gida ya ta gaya matarsa cewa yana jin daɗin muryar matar.
Muryar ka gani?
Ta faɗa yana har ta wata ran ta ce wani ka daman da matan nan, har dai faɗa, har dai sai da gajera da sai.
Ka gani, ka gani, ka gani.
Na biyu kuma, shi kullum shi kuma sai ya zo ya zauna yana jin rediyo, muryar wata mata yake ji tana zaɓe.
Tana labarai ko tana karatu? Eh, shine ka gani, akwai mai labaran ma.
Wannan muryar haƙƙin zali yake saboda daɗin
Wa iyazu billahi. Dan Allah ku je malam Mu'awiya, kun ji fannin labari yake ba mu fa na abin da ake tabbatar mana da cewa ji yana haifar da ya shigo. Ka kamata ya daina sauraron wannan abin. An gane? Labarai take yi, sai ka ji ya kamu da santa. An gane ko? Kana ji fa, zaɓe take yi, ya kamu da jinta. A'a, mai waƙan nan da take yi ko na jirgin ainihin ka IRS ko jirgin nan, ka ji wai kullum ya zo ya ringa yabanta, muryar yarinyar nan ina jin daɗin ta, tana burge ni. A ba malam, ka ringa gaya matarka, ya kamata don mataki ita ma, kuma bai kamata ba. An gane? To, irin bala'in da ake gaya ma kenan, irin masifar da ake faɗa mana kenan. Da zarar ka fara ji, ka ji za ta ɗau hankalin naka da malam, ka daina ji, ka daina sauraro. Kullum da an zo wajen sai ka kashe, kuma kai ta ta'awizi, domin da wahala ka same ta, za ka cutar da kanka ne ma. An gane? Tana can wani gari, tana can wani abu ma, ga ita sana'ar ta take yi, ko ba haka ba ne ko? Tana samun kuɗi. Inda za ka je ka ce ina son ki ma, wallahi ce ba ta son ka, ba abin da za ka yi mata. Da Allah ana ganewa? Kai kuma ka zo ka kakaba wa zuciyarka, gashi har ta jawo ka rabu da kai da iyalinka. Ka gane? Kaga wannan bala'i ne, masifa ne. Shine dai abin da muke ta bayanin nan. Dan Allah jama'a, ana ganewa? Ga sababin kariya daga afkawa cikin ishiku. Tunda muka faɗi sababan da yake jawowa a afka ishiku ko, to subulul wiqaya min al ishiqi, ga hanyoyi na kare kanka daga afkawa ishiku, su ma sai a kula da su. Mun ji sababi, to ga kuma hanyoyin kare kanka daga afkawa ishiku ɗin nan. Malam ya ce lil wiqaya, dan kariya, min al wuqu'i, daga afkawa, fi maradil ishiqi, daga wannan cuta ta ishiku. Wasa'ilu, akwai hanyoyi, shine wasa'ilu, iddatun, masu yawa. An gane? Lil wuqu'i, dan afkawa, min al wuqu'i fi maradil ishiqi, saboda sababin afkawa, an gane, cikin wannan mummunan ciwo na ishiku, to akwai wasa'ilu, sai kamar rufu'a, amma ƙwaya ɗaya za ka yi rufu'ar saboda baya karɓar tanwini. Da sai mu ce wasa'ilun, sai ka ce iddatun, nan kuma sai kai mata tanwini din saboda siffa ce. Wasa'ilu, akwai ainihin hanyoyi, iddatun, nan kuma sai kai mar ainihin tanwini. Amma da yana ɗauka shi ma ka'ida, sai mu ce wasa'ilun. An gane? Iddatun, wasa'ilun, kathirun, duk ma'anarsu ɗaya. Wasa'ilu, akwai hanyoyi, iddatun, masu yawa na kare kai daga afkawa kan cutar ishiku. Min abraziha, ga fitattu kaɗan daga cikin fitattunsu, ma yali, abin da za mu je Roma ɗin nan. Wato suna da yawa, amma dai ga fitattu ƙwaya biyun nan, ƙwaya ukun nan, in ka kiyaye su za ka samu kariya daga afkawa cikin ishiku. Allah ya kare mu. Na farko dai, ijtinabu asbabul ishiki, gashi nisanta duk wani sababi, sababan can da muka joro guda takwas, duk wani sababi da ka sani na afkawa ishiki ne, ka nisance shi. Kaga kenan ka nisanci kallo ko ka nisanci ji, duk abin da ka san kada kallon nan, kau da idonka. Tsawon annaba haka ya ce yi gaggawa. Jin nan, kamar yanzu da mawo yake ba mu labarin nan, kana ji sai ka ji muryar nan za ta ɗau hankalinka, kashe ta, kar ka ƙara saurara.
Ka nisanci duk wani sababi da yake jawo ishiku guda takwas ɗin can da muka jero, da wani sababin ma amma bayan wannan ne, ka nisance shi. At-tiba'u, malam ya ce kaga ɗabi'a ta tasawa fil maili ila hawa, tana malam daidaituwa wajen karkata zuwa hawa. Ai ma'ana dukkan mu gaba ɗayan mun kaɗa mu ɗabi'an mu ɗaya ce, babu wanda babu so a ransa, babu wanda zuciyarsa ba ta karkata zuwa so ba, dan an halitta mana san, an halitta mana karkata zuwa san abu. Ɗabi'a ce wannan. Kuma duk ɗabi'o'inmu za mu iya daidaituwa malam. Kawai me ya kamata a yi? Fayan bagilil hazimi, ya kamata ga mai himmar gaske, alhazimi a nan mai himmar gaske, an gane, ijtinaba asbabihi, kawai ka nisanci sababi. Kar ka ɗauka ni ɗin nan da kai da ni da kai duk ɗaya ne, muna da ɗabi'a karkata zuwa hawa, san rai. Ai mun yi magana akan san rai ko? Ba gunda ba yi da san rai malam, ba kuma wanda ba zai karkata zuwa san rai ba. Me ake yi? Fafutuka ake yi a zage dantse wajen a nisance shi. Amma kowa daga cikin mu babu wanda hawa ba ta iya ɗaukarsa ba. In ba kuma ta ba, duk mun tattauna wannan matsalar, ba wanda hawa ba ta iya kama shi. An gane? In ka ga bata kama ka ba, himma ce da kai kawai, ka zage dantse ne. Wal budu anhu, sai ka nisanci duk wani sababi da zai jawo ma ishiku mun bidaya, tun a farko. Tun a farko zaka da mataki, ba ka bari ba ka narke sai ka shiga iya wuya ka ce zaka dawo baya. Ai mun yi wannan batun, ba dawowa. Mun bidaya, tun a farko kana kallanta sai ka kauda idanka, kana ji kar ka ƙara saurara. Kana kallanta zaka san damun za ta ɗau hankalinka, ya kai ƙoƙari ka kauda idanka, kuma ka zo kai ta neman tsari, kuma kar ka ƙara bin hanyar da za a ganta. Santana shi kenan kuma ya ka ringa dako tun da ka ganta, sai ka ringa dako kuma ya ka ganta yau, sai ka ganta gobe, a an gamu kuma. Ka nisanci abun. Fa ya hami samahu, ka kiyaye jinka, wa basarahu, ka kiyaye ganinka, min musabbabatil hawa, daga dukkan wani sababi na hawa. Malam, haka yake kawai, duk wani abin da zai sabbaba ma sarran nan, wannan ƙaunar, wannan san, malam ka kiyaye, kiyaye ganinka, kiyaye idanka. Kaga haka ya kamata, kamar yadda malam Mawo yanzu da ya ba da labarin nan, daga sanda ya jin nan ya fara kamuwa, daga wannan ranar kada ya ƙara saurara, sai ga Allah ya yi masa. Amma kuma kullum sai ya ji har ma rinka bibiyar yaushe ake yi, ko ba haka ba ne? To dole ne a aka cikin bala'i. Malam, wannan shine mataki na farko, an gane ko? Ko hanya ta farko, kariya daga abkawa cikin ishiku. Kariya daga abkawa ta ishiku na biyu, mahabbatullahi wahdahu mil alqalbi biha. Shikenan ma malam, ta biyu, kariya daga abkawa ishiku, mutum ya cika zuciyarsa da soyayyar Allah ishi kadai. Idan ka cika zuciyarka ba masa kan tsinke, to kuma me zai zo ya shiga? Cika zuciyarka da soyayyar Ubangiji, da soyayyar annabin Allah shi kadai, shi kadai Allah. In an ce soyayyar Allah kuma soyayyar annabi ta shiga, an gane, shi kadai, sai soyayyar bayan Allah. Ai mun yi batu a baya ko? Wannan kaɗan farasa zuciyarka, to zuciyarka shine yake ce ma mil alqalbi biha ma mahabbatullahi wahdahu, san Allah shi kadai, mil alqalbi biha, cika zuciyarka da ita, kar ka bar wani dan gefe. Kana barin wani gefe, shedan zai karɗaɗo, sai ya cike wannan gibin da bai cika ba. Wannan ma mataki ne na biyu, hanya ce ta biyu ta kare kai daga ishiku. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce, wa li hadha, saboda haka ne ma kana a'zamu salahi al-abdi, kaga mafi girman abin da yake gyara bawa, an ya sarfa kullu quwa hubbihi lillahi ta'ala, ya tattaro duk wani ƙarfin soyayyarsa, duk inda ya san sansa yake tattaro shi ya bawa Allah wahdahu, shi kadai, bi haisu yuhibbullaha, ta inda zai rinka son Allah, bi kulli qalbihi, da dukkan zuciyarsa, wa ruhihi, da dukkan ruhinsa, wa jawarihi, da dukkan gabansa. Fa yuwahhidu mahbubahu, ya kadaita soyayyarsa, Allah kadai yake so. Soyayyar ma ita ma fa ba a shirka. Kai kaga akwai masu shirka a soyayya, tilga shi ba. A soyayyar Allah ma ba a shirka, Allah kaɗai za ka so.
Sanda ba za ka yi wani ba. Wa yuwahhidu hubbahu, ya kadaita shi kansa san nasa, Allah kadai kake so. Fa tauhidul mahbubi, kaji ba, kadaita masoyi, kadaita soyayya ga masoyi. Allah ya ta'addada. Wacce ce tauhidul mahbubi? La ilaha illallah. Malaka Allah jigan sai Ibn Qayyim malam da suka yi fafutuka wajen tsarkake tauhidi. Malam, kaga da shi da babban malamin sa Shehul Islami, ai ba malaman da suka damu da tauhidi irin su, sai sa ga an tsane su. Ko yanzu in ka yawaita karatun tauhidi tsanar ka za'i wallahi. Ko yanzu ka san dalili? Eh, shi koyar da tauhidi inda ka san gulando a kafa haka yake. An gane ma'anar tawa ko? Idan gulando ya kama kafar mutum ya cinye gaba ɗaya, malam ya yake masa? Wankin nan sai ya ci wahala kuwa. Ko a da yadda ake yi, danna mutum ake da lemon tsami da su kanwa, ka san ko zai gamu da bala'i. Ai ta dirzawa, ai ta dirzawa, sai duk wannan gwalandan jagwalan nan ya tafi. Sannan sai a kawo me? Sai a kawo irin su marki, irin su maɗaci a baɗa. Billahi zai da haka wahun mu suka warke duk na yi a gabata. Kafan nan gaba ɗaya, kafan nan inda zan buɗe mata za ga duk tabannin ne. To yanzu ma kuma in aka kai ka asibitin, wallahi sun sa wani irin magani mai tsananin zafi, ko shi suke sawa su toshe hancin su, ko ai ta dirzawa a wanke a wanke. An gane ko? Idan ba ya ma wannan wankin ba, malam, me zai faru? Kafa ka ta rube. Wanda zai ma wannan wankin, da Allah za ka kaunace shi a farko, amma da ƙarshe masoyinka ne na ƙarshe. Amma idan aka dandanne ka nema gyaran kafa, in ka balla kafa ko a nema wannan wankin, na rantse da Allah nan nirka musu ashara za ka ringa yi. An yaka ya fa ya riga, ko ba haka ba ne? Idan sun jawo shi, me za su yi? Sai su rabu da shi, sai Allah rabu da shi, shikenan kafa ya tarbi a yanke. In ko masoyanka ne na gaske, sai su danne ka a wanke ta warke. In ta warke, duk inda ka gane ka ce kai Allah ya saka muku da alkhairi. Na rantse da girman Allah, haka karatun tauhidi yake. Idan ana yin sa, zuciya raɗaɗi zaka ji tana yi, kamar kai an kafirta ka, kamar kai kaza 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 kaza. Amma ka nutsu ka kuma bi ka saurara, wallahi ka zo kana cewa kai an hada gidan aljanna kenan, wannan ba dan kai ba da mu shiga aljanna ba. Malam, tauhidi yana da matsala, Allah koyar da shi. Wannan kuma matsalar ita ce kawai, amma kuma babu ilimin da ya fi shi, babu ibada da ta fi shi. An gane ko? Domin ita ce gaba da kowace ibada. Sai yasa aka tsani su Shehul Islam Ibn Taymiyyah Allah da Ibn Qayyim, saboda duk littafan su cike suke da koyar da tauhidi. An gane ko? Gashi dai kana ganin malam, akwai tauhidul mahbubu ma da ba mu san shi ba, ko ba haka ba ne? Masoyinka ma, masoyinka ka kadaita masoyi. Kai musulmi ana kiranka ka zamo kana da tauhidul mahbubi. Wa za ka so shi kadai? Shine Allah. Menene ma'anar tauhidul mahbubi? Allah ya ta'addada mahbubahu. Kada ce yana da masoya da yawa. Ina aka ce bayan ana kana son Allah kuma kana son wani Allah, da wancan da wancan da wancan, wai duk zuciyarka ta samu gurbi? Ah, malam, ai baka da tauhidul mahbubi. Allah kaɗai zaka sa a tsakiyar zuciyarka. Kowa ya dai a gefe, bai shiga ba. Kowa ya a gefe, su ma a gefen da zaka sa su saboda suna son Allah. Dan Allah ana ganewa. Amma duk wanda baya son Allah ma kada ya shigo, kada ya matso kusa da zuciyarka ma. Ina fatan an gane. Kawai shine. To kaji fa, yanzu mutumin da ya tauhidul mahbubi, ina zai kamu da ya shigo? Shine batun da ake ma. An kiyaye da kyau ko? Fa yajibu ala insani, wajibi ne ga mutum Allah ya baqa fi qalbihi, kaji ba, kada ya wanzatar a cikin zuciyarsa hubbun, san wani, illa wa mime, illa wa bazalahu lillah. Duk wani so kada ya bar shi a cikin zuciyarsa face ya ba da wannan san, in dai na zuciyarsa ne, lillahi, ga Allah. Fa yuhibbullah, sai ya so Allah, wa yuhibbu fillah, ya so dan Allah. Wato duk wani wanda zaka so shi dan Allah ka so shi, ka so Allah shi da mun shi kare ne a zuciyarka. Wanda kuma duk zaka so kaga ina gefe ko dan wa ka so shi? Fillahi, dan Allah. Wa yubghidu, yayi kiyayya, fillahi, dan Allah. Duk wanda zaka gida man dan Allah kake kinsa, saboda yana kin Allah. Wa yakunu Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa su zamo ahabba ilaihi, su ne mafi soyuwa gare shi, mimma suwahuma, daga waninsu. Zamo babu wanda ka fi ƙauna sai Allah da manzansa. Kawai na gaya maka yana gefe.
Zuciyarka ga ta nan, babanka ne, babanka ne, duk su ma kuma dan suna son Allah. Da ba musulmai ne ba kai ba su, ko ba haka ba ne? Matarka ce, ƴaƴanka ne, abokanka ne, kowa yana gefe, kana son su ne dan Allah. Wa hadha hubbu, kaga wannan so da zaka yi wa Allah fiye da kowa, da zaka yi wa annabin Allah fiye da kowa, ghayatu salahil abdi, wallahi shine ƙarshen abin da zai gyara bawa. Wa na'imihi, shine ƙarshen ni'imar bawa. Wa qurrati ainihi, shine ƙarshen sanyin idaniya. Walaysa liqalbihi salahun, babu wani gyara ga zuciya. Wala na'imun, babu wata ni'ima ga zuciya, illa bihi, wallahi da fifita san Allah da fifita san annabin Allah, sannan ake samun salaha, a samu ni'ima. Allah kaji ka zauna lafiya, hankalinka kwance, saboda ka fifita san Allah da san annabi fiye da kowa. Mahabbatullahi, soyayyar Allah, fauka mahabbatul ushaqi, malam, sama da irin soyayyar da masu ishiku suke yi ne, wal muhibbina, da masu soyayya, limahabubihim, ga abubuwan da suke so. Domin innaha, soyayyar Allah, akmal, ita tafi cika malam. Idan inda wani wanda za a narke, a narke a soyayyarsa, Allah ne da manzansa kawai. Saboda haka soyayyar da za ka yi wa Allah da annabin Allah ta fi ta masu ishiku da suke wa abubuwan da suke wa ishiku, ko masoya na abubuwan da suke so, ya linka ta malam, domin ita ce akmalu wa azamu, mafi girma, wa akasaru, mafi yawa, wa ashaddu, ita ce mafi tsanani, min mahabbatil mali, fiye da son kuɗi, wala waladi, fiye da son yaya, wala walidi, fiye da son iyaye. Lianna mahabbatallahi, domin soyayyar Allah, fiha, a cikin soyayyar Allah, kamal zullin, a nan ake samun cikar kaskantuwa zuwa ga Allah, wa khudu'in, cikar ainihin kaskantar da kai zuwa ga Allah, wa ta'zimin, da girmama Allah. Wallahi duk wanda baya wa Allah cikakke soyayya baya ganin girmansa. Gashi nan koyin da ake ta wulaƙanta addinin Allah saboda cikakke soyayya babu. Cikakke soyayya ne ita ke jawo ganin girman Allah, wa da'atin, ita take jawo biyayya ga Allah, wa inqiyadin, ita take jawo ya jawuwa zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya ce kai zaka yi. Waccan cikakke soyayya ce da aka samu a cikin zuciyar kamala, zahiran wa baɗina. Malam ya ce zahiri da baɗini. Fifita a soyayyar Allah da fifita soyayyar annabi ita take jawo a samu rankwakuwa da biyayya, an gane ko, da ƙaunar Allah da girmama Allah cikakke. Amma in ba samu cikakken soyayya a zuciyarka Allah ba, dole na ba za a same su ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, sai mu karasa. Ina cikin jero mana dai, an gane, hanyoyin kariya daga afkawa, an gane, soyayya irin waccan ta ishi kuɗin. Ina fata an gane, wacce ba ta da amfani. To ya gaya mana hanyoyi guda biyu: nisanta sababai, sannan kuma da cika zuciyarka da soyayyar Allah da manzon Allah. In ka zama ita ka cika, ka gama, an gama. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Wannan littafin al-maqsur wal mamdudi kenan, shekaran jiya na siya, da nake ta son nuna muku. Yana daga cikin littattafai na fahimtar lugha, ɓangare ne na ilimin lugha. Na da yana neman sa, sai gashi an kawo shi, na Ibnu Wallad. An gane, zai kawo ma maqsuri da mamdudi ne, wanda rashin wayewa da rashin bambance su mutum yana iya afkawa wajen rashin fahimtar larabcin. Ina fata an gane. Ka gane kamar al'ina da al'ina'u, sai mutum ya ɗauka duk ɗaya ne. Nan al'ina za ga makasuri ne, al'ina'u kuma fa haka shi kuma nan mamdudi ne. An gane ko? Kuma a'a, nan an make sara a ce al'ana'u da al'ina'u da bambanci mala. Can fata aka yi wa hamza ɗin, nan kuma kisra aka yi mara. An gane da kyau ko? Al'ina a can wajen, an gane, yana zuwa da ma'anoni guda biyu. Yana zuwa da ma'ana mufradi ne na ana ullaili. An gane da kyau ko? Kaga lokatai kenan. Yana zuwa da ma'anar, an gane, al-idraku wal bulugi, akwai shi Qur'ani. An gane, min gairu nazirina inahu, to shine al'ina a can. Nazirina ina inahu shine al'ina. An gane, abu ya nuna, kar ku saurari sai ya nuna, inji Ubangiji subhanahu wataala. Al'ina shine da kasari.
Al'ina'u kuma me kenan? Shi kuma ƙwarya kenan, jam'i ne, mufradi ne na aniya. Dan Allah ana ganewa? To gaskiya yana da kyau irin wannan, duk ina ɓangaren ilimi na lugha, an gane. To shekaran jiya na gan shi, shine dai nake ta nuna ɗaliban ilimi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah muna bara a wajenka ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka kawo ɗauki a wannan ƙasa tamu da wannan gari namu. Allah ka kawo ɗauki a wannan ƙasa tamu da wannan gari namu. Allah ka taimake mu, taimaki bayinka mu'mini a duk inda suke. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah mun shiga wani yanayi a ƙasar Najeriya, ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghafir lana zunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.